Na danna recording. Allah sannun ku da ƙoƙari duka. Kusan coach ya mamaye ni cewa wai ina ɗaya daga cikin wanda suka yi abun nan. So abu dai na farko, ni mutum ne wanda nake sha'awan ƙwallon ƙafa gaskiya, kuma ya zama a wurin aiki na an sa ni ɗaya daga cikin wanda zan dinga taimaka ɓangaren labarin wasannin ƙwallon ƙafa. Duk da wasannin da muke ba da labari na nan filayenmu nan ya ɗan yi ƙaranci kwana biyu saboda wasu dalilai, kamar ba a buga matches ɗin ko kuma ba ma samun labarin yadda wasannin ke tafiya. Amma duk da haka muna tabbatar muku cewa a duk inda muke muka ga wani abun da zai ciyar da unguwanninmu gaba, za mu iya bakin ƙoƙari mu ga cewa mun yi wannan abu, musamman ta ɓangaren a wasan ƙwallon ƙafa, tunda shi ne muka taru saboda shi a nan. Kuma ina so ku sani sunan German ya riga ya yi nisa ba tun yanzu ba a kafan yaɗa labarai. Daidai gwargwado mun tuttura da abubuwan da ya kamata tun lokacin ma yana buga wasanni sosai. Yanzu dai kwana biyu na ga bai dan buga wasanni ba sosai, amma in Allah ya yarda duk wani abun da Germany take bugawa na abun da ya shafi wasa ko wani dan ƙwallon ta ya je wani guri ko ma me, in Allah ya yarda muna shirye, in dai mun samu labari za mu yi muku abun da ya kamata. Sannan wani albishir shine akwai ɗaya daga cikin yaranmu da suke nan unguwan, na ga yana taimaka ma yara suna ɗan fita ko kuma suna da academy. Na ji daɗi wata rana da na ga a cikin yaran da suke abun nan, na ga har da 'yan ɗirkaniyan nan, na ga hotonsu, don saboda muna kusa tare da shi a can Abuja, dan akwai wanda ma dan musu hanya ma sun fita ɗin. So kila Abdullahi Babawo, kila wasu sun san shi a nan da yawa. So muna sa ran Allah ya taimake ku, ya zama ƙwallon ba iyakacin ta a buga ta a nan ba, ya zama a buga ta a wuri wanda zai zama to mai amfani sosai, inda za a samu abubuwa yadda ya kamata. Kada kowa ya cire rai, shi abun rabo ne. In Allah ya sa kana da rabo, kar ka daina abun da kake a nan. Wata rana za ka wayi gari ka ganka a babban guri, kuma ba lallai ba ne sai ka ci da ƙwallon ƙafa. Kila sanadiyan ƙwallon za ka samu wani business da za ka yi wanda za ka dinga taimakon al'ummanka da kai kanka baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ma kowa albarka akan sana'ar shi da yake yi. Kuma kowane ɓangare guda biyu gaskiya sun yi ƙoƙari, sun buga abin da ya kamata, musamman blue ɗin nan ina jinjina musu sosai. A gode.
Mu kenan.
Eh wala.